السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi masu bibiyar mu a cikin wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, barkanmu da yamma, da fatan mun yi lafiya. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu fara majalisi na farko a cikin mu koyi larabci. To alhamdulillahi, bayani dai ya riga ya gabata a cikin shimfiɗa da nema wannan makaranta mai taken ko mai sunan mu koyi larabci. Duk wata shimfiɗa da wani jan hankali gwargwado ya gabata. Wanda ya bi bidiyon farko a cikin shirin mu koyi larabci zai ji komai da komai. Don haka ina ba da shawara zuwa ga ɗalibi, lallai lallai ya ba da ƙoƙarinsa, ya mai da himma 100%, kada ya sanya kasalanci a cikin koyon wannan harshe mai albarka, yaren larabci, yaren ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai larabci al'amari ne sassauƙa, al'amari ne sassauƙa, matuƙar mutum ya nace ya kuma kallafa ma kansa. Kada abin ya baka tsoro, kada ka firgita, kada ka razana. Yawwa, babu wani wanda aka haife shi da iyawa. Duk wanda ka ji yana larabci, yana wani abu, ya iya, ya kware, ya goge, koyan shi wallahi da bai iya ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata. La ta'lamuna shay'a, kuna balidai, ba abin da kuka sani. Da abin da kaga mutum ya iya a nan ya koye shi. To kai ma ka koya, Allah zai buɗa maka, Allah zai ba mai nema, a shirye yake. Da haka kamar yadda ka ce kai ɗalibi ka ƙarfafa mana cewa lallai lallai kana son koyan harshen larabci, to muna faɗa maka cewa daminka ya kwance a gindinka ba wafaƙa shinnun tabaka. Da haka Allah Ubangiji ya mana jan gora, Allah ya mana muwafaka a cikin wannan makaranta mu koyi larabci. A mu fara da sunaye kamar yadda ne bayani a cikin shimfiɗa, kuma sunayen da za mu fara ne da na jikunan mu kafin mu tsallaka zuwa wasu sunayen na makaranta, na gona, na ma'aikata, ko ba haka ba, zuwa ƙarshe. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muna tare da dacewa da nasara. Kuma yana daga abin da zai taimaka wa bawa ko ɗalibi ya saurin gane larabci, kallafa ma kansa ya ga ya yi magana da larabci. Kana cikin magana ka da Hausa, kawai sai ka jeho wata kalma ta larabci, cewa na kalli ra'as naka, wane me ya samu kadam naka. Ka kallafa ma kanka wannan. Kuma tafiya in ta tafiya ta fara kwari, kuma ka dinga ƙirƙirar sai ka yi hira, sai ka yi zance da larabci. To wallahi Allah zai baka muwafaqa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya alƙawarin zai sadar da alkhairin sa ga dukkan wanda ya tsaya tukuru ya jajirce. Allah ya mana muwafaqa. To wa'annan jama'a sunaye ne da ake ganin su ga nan a allo na wani sashi daga jikin ɗan adam. Sunayen abubba ne da suke a tare da ɗan adam, wani sashi ne daga jikin ɗan adam, don ba a ci aka siɗe ba, ba komai da komai aka kawo ba. Bismillahir rahmanir rahim. Sha'arun shine mai gashi, sha'arun gashi, azmun kashi, jildun fata, dimagun ƙwaƙwalwa, jabhatun goshi, ainun ido, anfun anfun hanci, shafatun leɓe, sinnun haƙori, yadun hannu, haddun kunci, raqabatun wuya, katafun kafaɗa nan kenan, sadrun ƙirji, dhil'un haƙarƙari nan gefe, zaharun baya kenan nan ko, baƙunun ciki, surratun cibiya, iliyatun mazauni, fakhidun cinya, warakun shi ma cinya. Kalmomi ne mutaradifai. Rukbatun gwiwa, Na ko gwiwar kafa shine rukbatun, gwiwa. Saƙun, ƙori, nan kenan, na kafa, ƙori, wasu na kiran shi maƙyangyama. Ka'abun, idan kafa, wannan ɗan wuri mai tudu inda ake tsayawa idan ana wankin kafa wajen alwala, shine ka'abun, idan sawu, idan kafa. Ƙadamun, kafa, akan ce kurratul qadam, ƙwallon kafa. Asabi'un, yatsu, sune asabi' yatsu. Khasiratun, khasiratun, khasiratun me kenan? Shine ƙugu. Asabun, asabun, jijiya. Asbu'un, yatsa. In ka so ka ce usbu'un kai rufa, in ka so kuma ka ce isbu'un, duk Larabawan sun yadda sun nuna wannan. Adudun, damtse nan shine adud. Mirfaqun, gwiwar hannu. Urqubun, agara. Zakarun, zakari. Farjun, farji. Unthayain, maraina. Thadiyun, thadiyun, za mu ƙara ɗaya nan, shine nono. Famun, famun, baki. Lisanun, harshe. Hulqumun, hulqumun, makoshi ko makogwaro. Damun, jini. Jama'a, wa'annan su ne wani sashi na jikin ɗan adam. Mu je mu rubuta su a littafinmu na koyon Arabiya, na koyon Larabci. Mu ɗauki layi-layi, mu ta dandakawa, mu ta dandakawa, mu je mu dawo, zai zauna irin yanda sunayen suka zauna mana da Hausa, insha Allah. Kana faɗi kana fassara, kakai ta sha'arun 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 gashi, azmun kashi, jillun fata, ka je ka dawo, ka je ka dawo, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ana tare da dacewa da muwafaka. Kar a manta da subscribing na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin saduwa da dukkan abin da muka dora. Za mu kwana a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.